Sannu mama. Kwanakin baya an sa hotonki a Facebook. Ana magana cewa an rusa miki kayan wurin sai da kayanki. Amma please help me ask her the total what is she selling?
Da me da me kike siyarwa a wurin? Bari zan tambaye ta.
Mene da mene?
Tarugu, tattasai,
tumatir, albasa, Doya da sauransu.
doya.
Duka wannan abun a dankali. Duka wannan abun ya kama nawa ne kuɗin da kike sai da gaba ɗaya wannan abun?
Ɗari da wani abu.
Yakan kai 100,000 da wani abu.
Ba matsala ai.
So
Haka ne.
Shi wanda ya gan sunanki, ya gani wannan hotonki a Facebook cewa kina kuka cewa an rusa miki wurinki, gwamnati sun rusa miki wurinki da za su gyara hanya. Da ya tura ce duk wanda ya san ki ya kira ki a nuna mishi ki yana sai da sako ya taimaka miki ki kasa. Kin san sunan shi?
A'a.
To shine mai suna Honorable Ekene Abubakar. Kuma shi ba wannan Zaria yake ba. Shi yana cikin Kajuru constituency ne. Yana zama cikin Kaduna can. Honorable Ekene Abubakar Adam mutum ne mai taimaka ma jama'a wanda kowa ya san shi da wannan. To da ya ga wannan abun sai Allah na ce mishi muke wannan abun. Ba wai ko don kina kuka bane ko wani abu ba, shi ya gani shi mai taimako ne. To shine ya ce a nime ki a giya mishi. Wanda ya nuna cewa ba siyasa bane. Shi mai taimako ne. In ya maka kyauta ko ya baka abin hannu, yana giya ka cewa ba shi ne maka ba, Allah ne ya ce maka. So kawai dai ɗauka shi ma kamar siyasa ne ko wani abu. Sannan kuma za mu so mu baki shawara. Wannan abun da gwamnati suka yi ba wai ko an yi don ba a son ki bane ko a saki kwana yunwa bane. Ana so a gyara gari ne. So wannan wurin da kike zama din ne bai yiwu ba. So in ba ni abu ba, ki samu gefe wani wuri ki je ki saka dan tukunan teburin ki a wajen, ki dan fara kasuwancin ki. In Allah ya da Allah ya sa miki albarka. So mu mara ma gwamnati baya, mu kuma dinga musu addu'a. To Allah ya mene ya tiya su su samu kula da mu da kyau wanda ya dace. Gwamnati kuwa za samu nasara, mu ma mu samu nasara, ko ba haka ba? So mun gan cewa kina wasu tsine-tsine a kan shi, da Allah muna roke ki, muna roke ki kake haka. Mu ne.
Ba ta yi zagi ba, ita ta yi kuka ne kawai, amma ba ta yi tsinuwa ba. Yawwa, kuma ba za ta taɓa zagin wani ba.
Taɓa zage su ba.
Kowaye. Ita tana fatan Allah ya ba ta abin da ya fi zama alheri.
Bani abin da zan ci.
Ba matsala.
Shi kuma tana godiya, Allah ya saka mai da
Godiya, Allah ya saka mai da alheri.
To ga shi,
Allah ya sa ya fi haka.
Ga shi ne ya ba ni kuɗin nan.
Tsire ne ya gani ko? Riƙe a hannun.
Shi ya ba da wannan kuɗin, kin gan shi? 50,000 ne a wurin.
Ɗau fuskanta.
Eh, 50,000 da wurin ya ce a baki, ki yi hankuri da shi, ki fara kasuwa. Allah ya taimaka miki, kuma yana miki addu'a, Allah ya sa miki albarka.
Allah ya saka mai da alheri. Allah ya sa ya fi haka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin.
Kan mahaifa.
Amin, amin. Amin, amin. Sannu mama. To mun gode ko Allah ya sa miki albarka. Kuma ku dinga mana addu'a mu yayan ku, ku dinga ma gwamnati addu'a. Amin, amin.
Shirya muku, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin. Amma mun zo muna ji wasu labarai cewa akwai wasu da suka tura miki sako kamar daga wurin Mr. La. Da gaske ne?
Ba a bayar ba, har yanzu ba wani abu da ya zo hannunta, ba a bayar ba. Ki gaya.
Eh, bai zo ba.
Mr. La bai zo wurinki ba?
Bai zo ba.
To ki kara hankuri. Gaskiya da miki mu ba siyasa muke yi ba. Wannan Allah ne ya taba shi ya ce miki kuma Allah ya sa ya samu ya cika, so mun gode ko? Eh, za ku koma, Allah mai da ku lafiya.
Na gode.
Ba wani wanda ya bata wani abu.
Sannu mama.